Akan 'yan bindigan da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya da kuma kisan sarkin na Gobir. Ana je kyautata zaton cewa 'yan bindiga a na yankin Goronyo, waɗanda ake kyautata zaton cewa suna ɗaya daga cikin 'yan bindigan da suka sace sarkin Gobir ɗin. Rikici dai ya ɓarke a tsakanin su yayin da suka kashe wasu daga cikin junannakin su a daidai lokacin da suke yunkurin rabon kuɗin fansa da suka karɓo. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka je fitar da wata namba wanda al'umma za su ringa kira, musamman ma dai al'ummar karkara da suke fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. Daga zarar 'yan bindiga sun kai musu hari, sun bayyana wannan namba akan cewa shine namban da za a kira na gaggawa, kuma kiran namban kyauta ne. Daga zarar an kira namban, to fa tabbas jami'an tsaron sojoji za su bayyana a daidai wannan lokacin. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu gagarumin nasarori da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka bayyana akan cewa sun kashe 'yan tada ƙayan baya sama da mutum 171 a sassan arewacin ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ɗan majalisar da ake zargi da sa hannu kuma gurin kashe sarkin na Gobir da kwamushi sarkin na Gobir ya bayyana akan cewa tabbas kulla-kulla ake son shirya masa domin a kauda hankalin al'umma akan sanin hanyar da ya dace a bi domin ci gaba da bincike akan kashe sarkin Gobir ɗin, wanda hakan yasa aka ayyana sunansa a matsayin cewa yana da hannu dumu-dumu. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Da ya kyautata zaton cewa 'yan bindigan da suka kashe sarkin Gobir ɗin, hayaniya da kuma rashin fahimtar juna dai ya ɓarke a tsakanin nasu, sakamakon dai wasu daga cikin 'yan bindigan dai ba su ji daɗin kisan sarkin na Gobir ɗin ba, kuma kazalika wasu daga ciki ba su ji daɗin irin yadda aka azabtar da sarkin na Gobir ɗin ba, saboda suna tunanin cewa tabbas ba fa lalle ba ne 'yan arewa su yi shiru akan kisan sarkin Gobir, musamman ma dai akan fitar da faifan bidiyo da ake azabtar da shi da kuma yadda aka ɗaure masa sarƙa kacan mashin a ƙafa. Abin tabbas ya mata gagarumin tayar da hankulan al'umma, wanda hakan ne dai ake ganin cewa tabbas rikici ya barke a tsakanin 'yan ta'addan sakamakon kisa na sarkin Gobir ɗin, da kuma a daidai lokacin da suke yunkurin karɓan kuɗin fansa da suke yunkurin rabawa tsakanin su kimanin naira miliyan 60 da kuma babara da kuma wasu dabbobi da suka ƙara karɓowa na jama'a. Sai dai kuma babu wani sayayyen rahoto akan cewa a 'yan ta'addan sun rasa rayuka gurin rikicin da ya barke a tsakanin nasu. Haka kuma zalika dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai ta bayyana irin gagarumin hanyoyi da kuma matakan da ya dace ta ɗauka, musamman ma dai akan kisan na sarkin Gobir da 'yan ta'adda suka yi, wanda dai ta bayyana kan cewa tabbas hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma kan zalika hakan ba ƙaramin barazana ba ne ga tsaron ƙasa. Sannan kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta sha alwashin tabbatar da ingancin zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya, da kuma bayyanawa kan cewa ya zama mata dole ta tayi tsaye domin zaƙulo duk masu hannu akan irin ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, kamar yadda ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle ya ba da umarni. Ga dai lambobin da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka bayyana akan shine lambar da al'umma za su yi musu kiran gaggawa a daidai lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari yankin nasu. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun bayyana akan cewa wannan lambar da za mu karanto muku, masu sauraro, don Allah ku gyara zama tsaf domin kofe lamban. Lamban dai shine 080 000 20202, da Hausa 080 000 20202. Wannan dai shine lambar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samar ga al'umma da suke yunkurin ganin an kai musu tsaro da kuma ɗauki na gaggawa, musamman ma dai al'ummar da 'yan bindiga ke ci gaba da addaba. Da zarar idan sun ga an kai musu farmaki ko kuma sun ga alamu kamar ba su yarda da mutane ba, to su gaggawan kiran wannan lamba. Kuma kazalika kiran lamban kyauta ne, ba sai kana da ko sisi ba, za a iya kiran lamban domin ganin an kai ɗauki. Rundunar sojojin Najeriya ta ce ta samar da hanyar sadarwa tsakaninta da jama'a ne domin yaƙar 'yan bindiga, musamman ma dai a jihohin Zamfara da kuma jihar Kebbi da Sokoto da Katsina da dai sauran wasu gurare da 'yan bindiga suka jima suna addaba, da kuma jihar na Kaduna. Wata sanarwar da rundunar sojin da ke yaƙi da masu fashin daji da satar mutane a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta fitar, ta ce samar da wannan layin wayan tarho Da jama'a za su ringa kira kyauta ba tare da an caje su kuɗin kira ba, domin a riƙa sanar da jami'anta bayanan da ke buƙata, a dinga sanar da jami'anta bayanan da ke buƙatar gaggawa. Ta ce wannan yana ɗaya daga cikin ƙarin matakan da rundunar ke bi wajen ganin an shawo kan matsalar hararen 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda matsalar hararen 'yan bindiga ke ci gaba da addabar jama'a a rundunar Operation Hadarin Daji ke gudanar da ayyukan samar da tsaro a yankin. Ta ce wannan wata sabuwar dabara ce da za ta ƙara taimakawa ta fuskantar sadarwa tsakanin rundunar da kuma jama'ar garuruwa da ke fama da wannan jidali. Rundunar sintiri ta Operation Hadarin Dajin ta yi kira ga jama'a da su yi kyakkyawan amfani da wannan damar da ta ce wajen samar da bayanai akan kai hari da kuma irin yadda 'yan bindiga ke kai musu munanan farmake-farmake. Daga zara in sun ga an kai musu farmaki ko kuma sun ga abubuwan da suke tunanin cewa tabbas ba su yarda da shi ba, to su gaggawan kiran wannan namba. Kuma sun bayyana kan cewa kuma sai hai waɗanda za su taka muhimmiyar rawa a fafutukar yaƙi da take yi da 'yan bindiga. 'Yan bindiga sun kwashe shekaru suna kashewa da kuma satar mutane a yankin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya da kuma yunƙurin ganin an ba su kuɗin fansa. Ko a makon nan dai sun kashe sarkin na Gobir Gatawa bayan sun yi garkuwa da shi, kisan da ya tayar da hankalin Najeriya, musamman ma bidiyonsa da gani ana gana masa azaba kafin samun labarin kashe shi daga baya. Gwamnatin Najeriya da hukumomin tsaro sun daɗe suna ikirarin cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan matsalar barayin daji, amma kuma matsalar sai ƙara ƙamari take a sassan jihohin arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma wanda dubbannin al'umma dai gani suke fa kawai kamar gwamnatin ƙasar ta Najeriya wasa da hankalinsu take yi, domin ai akwai hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar irin taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, matuƙar idan gyaran ake buƙata kuma kazalika idan gyaran ake so a yi da gaske. Domin fa 'yan bindiga sun jima suna addabar al'umma, kuma kazalika babu wani matakai na a zo a gani da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take ɗaukawa, wanda hakan ne dai ya sa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka bayyana wannan namba a matsayin namban da za a dinga musu kiran gaggawa, ba sai an sha wani wahala a kira wani a kira wani ba. Kuma kamar yadda mutane suke korafi akan cewa ko da an kira jami'an tsaron sojojin ba sa zuwa, wasu lokutan ma sai 'yan ta'addan sun gama cin karnukan su babu babbaka, kafin nan kuma daga bisani kaga jami'an tsaro sun kamo hanya da niyan za su kawo ɗauki. Sai dai kuma ɗan majalisa wato mai wakiltan Sabon Birni da ake zargi da ba da kwangilar yin awon gaba da sarkin na Gobir ya dai bayyana akan cewa tabbas zargi ne da ake masa, kuma kazalika 'yan bindigan sun aikata hakan ne domin ganin sun haɗa su faɗa, kuma kazalika domin ganin sun ɗauki hankalin al'umma daga ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda suke da hannu akan kai sarki. Don fa tabbas kai sarki da aka yi da kuma yin garkuwa da shi da aka yi sarkin na Gobir, tabbas akwai hannun wasu a ciki, domin tunda ai ya taso ne daga taro daga cikin Sokoto yayin da suka je suna taro da sarkin musulmai, kuma haka zalika bayan ya dawo kenan ya taho kan hanya aka yi awon gaba da shi a daidai kan kwanar Maraba. Kun ga kenan tabbas akwai lauje cikin naɗi, kuma kazalika sace sarkin na Gobir da aka yi da ɗan nasa tabbas abin shiri ne. Bai kamata al'umma su dinga mai da hankali akan wani abin da ba shi ba ne, kamata al'umma su tukufa da addu'o'i da kuma mai da hankali da kuma ganin ƙara ƙaimi da kuma zaƙulo ganin waɗanda suke da hannu gurin sace sarkin na Gobir da kuma kashe sarkin na Gobir. Domin idan aka yi duba da yadda aka bayyana cewa sarkin Gobir ɗin ya mutu, tabbas kisan sarkin na Gobir ɗin ma kamar akwai wata ƙulla-ƙulla a ciki, domin ana zargin cewa sarkin Gobir ya kasance mutum ne wanda yake faɗa da 'yan ta'adda, kuma kazalika sarkin Gobir ya kasance mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, sannan kuma ba shi da wata haɗaka da ta'addancin da ke addabar yankin jihar na Sokoto. Wanda hakan ne da ake ganin cewa hakan ne da ya sa 'yan bindigan suka yi ajali na sarkin Gobir, kuma kazalika suka buƙaci da a ba su wannan maƙudan kuɗaɗe. Shi yasa dai ake so al'umma da su ci gaba da mai da hankali da kuma addu'o'i da dama gurin ganin an zaƙulo waɗanda suke da hannu a gurin kashe sarkin na Gobir, domin matuƙar idan aka mai da hankali aka ci gaba da yin addu'o'i, tabbas Allah zai toni asirin waɗanda suka haɗa baki aka yi ajalin sarkin na Gobir. Saboda mutuwan sarkin Gobir fa ba iya arewacin ƙasar ta Najeriya ya gigita ba, ya gigita kaf ilahirin ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya.